أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين, وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce summa an sha'ana min ba'dihim qarnan akharina. Mun ji cewa a baya annabi Nuhu ya kai ƙara wajen Allah, rabbin surni bi ma kazzabun. Allah a taimake ni da sababin abin da suka kasance suna ƙaryatawa da shi na sako da na zo da shi. Allah ya ce ya karɓi ainihin shakawarsa. Allah ya ce to ƙera jirgin ruwa. Ya ƙera jirgin ruwa. Mun ji abu da duk ya faru ya zama tsakanin ainihin hawansa da kuma fitarsu da kuma halakar waɗanda Allah ya shi annabin Allah ya kai ƙara suka halaka. To bayan sun halaka, to ai sai ‘yan mutane kaɗan, ‘yan mutane kaɗan da suka imani da Annabi Ludu, waɗanda suke ‘yan kankane ne. To kuma duniya ga ta da faɗi, kuma an halakar da duk jama'a gaba ɗaya. To saura suwaye za su maye gurbin waɗannan jama'ar da aka halakar a duniya su zama su mutanen duniya sababbi? Sai ne Allah ce an sha'ana min ba'dihim qarnan akharina, sai muka halicci waɗansu al'ummar daban ba waɗannan ba kuma, wanda su kuma za su rayu a bayan ƙasa. Bayan annabi Nuhu an tafi da shi, sai kuma Allah ya halicci wata al'ummar daban wadda kuma ya aiko mata wani annabin daban ba annabi Lutu ba. To su wane ne? To waɗansu malamai suka ce mutanen Salihu ne, amma zance ingantacce shine Adawa ne, mutanen annabi Hudu ne. Su suka maye bayan mutanen annabi Nuhu bayan an halakar da bayan ruwan tufana. Al'ummar da suka zama sun maye bayan mutanen annabi Nuhu su ne mutanen annabi Hudu, Adawa kenan. Hujjar waɗanda suka faɗi wannan cewa ai gashi nan Allah yana faɗa na farko cewa dai wazkuru izza alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin. To ai waɗanda ake wannan magana da su Adawa ne. An ce ku tuna da Allah ya sanya ku mamaya bayan tafiyar mutanen Nuhu. Ai kaga wannan kamar nasi ne. Kuma zaka ga cewa a cikin kissoshi duka in an taho daga an ba da kissa annabi Nuhu ba wanda take biyo baya sai sa annabi Hudu ta Adawa. Haka ya faru a La'arafi, haka ya faru a cikin suratul Hudi, haka ya faru a cikin suratul Shu'ara'i. Ko gashi a nan din ma. To da nan din ma sai aka ce su ne ake nufin cewa Allah ya halakar da mutanen annabi Nuhu ya maye bayan ƙasa da su. Summa an sha'ana min ba'dihim qarnan akharina. To
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Fa arsalna fihim, su mutanen Adawa sai muka aiko rasulan minhum, muka aiko a cikin su wa muka aiko rasulan, wani manzo mai girma kuma minhum, kuma ɗan cikinsu, suna da dangane da shi a nasaba, shine aka sa minhum ɗin. Suna da dangane da annabi Nuhu da Adawa a nasaba, ɗan cikinsu ne, sun san shi. Ani ibudullaha malakum min ilahin gairu, kama an ce to da aka aiko shi mai ya zo da shi, sai an tafsiriya ta zo, sai cewa ai an ibudullaha, caye da ya zo ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani Ubangiji abin bauta na gaskiya in ba Allah ba. Afala tattaqun, yanzu ba ku ji tsoron Ubangiji aƙubar ubangijin nan ba, dan mai tsananin aƙuba ne ga wanda bai bi shi ba. To wannan dama duk shine ma da'awa ta dukkanin manzanni da suke zuwa. Duk wani manzo da ya zo wannan shine an ibudullaha malakum min ilahin gairu, ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da wani Ubangiji ba shi ba. Wannan ba annabi Hudu ba, ba Annabi Salihu ba, ba duk annabawa da'awarsu kenan. Farkon kiransu a bauta wa Allah shi kadai, a kadai tashi shi kadai, shikenan. Shari'a kuma ta bambanta, wannan a ce shari'ar su kaza, wannan shari'ar su kaza, wannan shari'ar su kaza, amma dai bauta tauhidi duk ɗaya ne.
Wannan shi ne kiran da annabi Hudu ya yi ga mutanensa. To mun ji saƙon da ya zo da shi, to wane su kuma amsa suka bashi shine aya gaba za ta faɗa.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Ga amsar da mutanen Adawa, mutanen annabi Hudu suka bashi bayan ya kira su zuwa ga bautar Allah wanda shi kaɗai ne, ba shi da ba wani Ubangiji ba shi ba. Sai almala'u min qaumihi, manya manya, in ka ji an ce mala'u to manya ashrafu kenan, wato tinkararru wanda suka kai suka kawo amma a kafirci. Manya manya, ayo ai kaga baka taba ji an ce wa sahabban annabi mala'u ba. Ko in ka ji an ce mala'u to masu cika ido kenan, amma daga wanda suka ba daidai ba, wanda su suke da kuɗi, su suke da jagoranci, su suke faɗa a ji, amma ba akan daidai ba. To waɗannan su ne farkon waɗanda suke magana da manzo, domin su ne bakin sauran, su ne kunnansu, su ne bakinsu, su ne shugabanninsu, abinda suka faɗa shi za su ji. To shi sa idan annabi ya yi kira, su yake fara fuskanta da kira, kuma ko ba su ya fuskanta da kira ba, amma su suke amsawa. Nan dai a nan kaga qalal mala'u, Allah ya ce sai min qaumihi, sai manya manyan mutane daga cikin mutanensa, sai Allah ya ce fa allazina kafaru, waɗanda suke sun kafarta, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, sai sifanta su da sufa guda biyu, ga kafirci, ga kuma wato kafirci cikin wahadaniya, ga kuma kafirci cikin ƙaryata lahira. Duk kowanne ɗaya nan kafirci ne, kowanne ɗaya mutum yayi kafirci ne. Wanda ya taɓa wani abu daga cikin sifofi ko wahadaniya ta Allah ya kafirta. Haka kuma wanda komin yadda ka da Allah in ka ƙaryata ranar lahira ka kafirta mana. To su waɗannan duk sun haɗa biyu, allazina kafaru wa kazzabu bi liqa'il akhirati wa atrafnahum fil hayati dunya. Sai Allah ya raba wani abu wanda za mu ji cewa watakila shine dalilin kafirtar tasu, cewa mun ni'imtar da su da ni'ima ta duniya a cikin wannan rayuwa ta duniya, mun ba su ni'ima. To kaga ni'ima tana cikin sababin kangara ga wanda Allah bai sa shiryayye ba ne. Wani kuma ni'ima sai ta sa kuma ta ƙara masa shiriya ko? Amma dai an hada dai in aka hada aka raba, waɗanda ni'imar ta fi kangarar da su sun fi waɗanda ni'imar ta fi miƙar da su, ko a cikin al'umma ba haka ba ne? Ko ni ne ban gano daidai ba? Eh, misali da waɗanda suke masu ni'ima amma suna kan bin Allah cir, ni'imar bata sa sun yi haka ko sun yi haka ba, da kuma waɗanda suke masu ni'ima da suka yi haka suka karkace, wadai suka fi yawa? Shi ne maganar. To sai a ƙirga, a ci gaba da duba, to a duba a gani, tunda dai ni'ima dai aka faɗi ni'ima ya an santa, kowa an santa, kuma ana ganin masu ita. To ba sai a shiga duduba ba, su kuma sai su shiga gyara, ka asa ka a cikin wanda ya haka, gara asa ka wanda ya miƙe kar. Allah ya ce to waɗannan waɗanda Allah ya sa ya ba su ni'ima, waɗanda suka ƙaryata manzo kuma suka ƙaryata ranar lahira, me suka ce? Sai suka ce ma hadha illa basharun mislukum. Ku waɗanda kuke bin mu ko wanda kuke sauraron wannan annabi, shi ma haza, ai shi annabi Hudu da shi suke ishara gare shi, bai zama ba illa basharun mislukum, ai manzo ne shi irin ku. Sai suka siffanta annabi Hudu, wai abin da zai sa ba za su karɓi sako daga wurinsa ba, shubhar da ta ɗauke su, ai basharun ne mislukum, mutum ne irin ku, ya za a yi mutum irin ku kuma ya zo da sako ya ce daga Allahnku? Hankali zai ɗauka? Sai suka siffanta shi da cewa mutum irin kuma ya kulu min mata kuluna minhu, irin abin da kuke ci ba ku ga shi yake ci ba? Kun ga an ƙero masa wani abinci daga sama daban, yana manzan Allah a ce mun bambanta abinci, abin da kuke nema ku ci ba shi yake ci ba. Wa yashrabu mimma tashrabuna, abin da kuke sha ba shi yake, kun ga yana da wani abin sha daban, abinci daban, an ware shi daban, kuma ya ce manzo ne daga Allah. Da kansu sai suka ce Gaskiya ba abin yi ba ne ba wannan. Sai suka ce bari mu ba ku shawara, in ji manyan suke cewa ƙanana, bayan sun haska musu cewa ku kalli mutum ne kamar ku, ci yake kamar yadda kuke ci, ya sha kamar yadda kuke sha, bai bambanta da ku ba a cikin dukkanin wani abu na sifofi na rayuwa da halaye na ɗan adam. To ya za a yi ku bi wannan? To sai suka ce bari mu ba ku shawara a aya ta gaba kenan.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka ce oho dai, wallahi in kuka ce sai kun bi basharan mislakum, mutum kamar ku, a ce mutum kamar kai shi za ka bi a matsayin jagora, innakum al-khasirun, wallahi in kun haka kun taɓe ai, to hankalin kuma bai muku amfani ba, ba ku da hankali a ce za ku bi mutum kamar ku, a wannan hankalinku bai kai ba, kun taɓe. To yanzu wannan magana tasu gaskiya ce ko kuma ba haka take ba? Ba gaskiya bace sharu? A gaskiya ce. To ai annabi hudun mutum ne din, amma ba kamar su ba. Idan ko kamar su ne, yanzu jahili sai ya bi jahili? Ai to iri ɗaya ne su ai. Amma wanda yake magana da Allah ai ba kamar ka ba ne. Shi yasa magana ta inda suka yi kuskuren, illa inda mutum zai bi mutum kamar shi din, to ai sai ya zama mai kuskure. Amma wannan shi annabi mutum ne ba kamar kowa ba. Saboda haka ai ba mislakum din ba ne. Kaga ashe suna da kuskure ta ɓangare ɗaya. Saboda shi wannan magana da yake da Allah alqaharu alkhaliqu, to ya za a iya zama kamar kai da ba abin da ba za ka iya magana da Allah ba? Ai ba ɗaya ba ne ba. Ai ba ma, ai a nan da kuskure, ai ba annabi ba ma, ai wanda ya kai ya kawo ya isa a wurin Allah, ai ba kamar kai yake ba malam. Eh, ai ba wai sai annabi ba. Duk wanda Allah yake da shi, ya tsaya na Allah ne, Allah ya zama nasa, ya yarda da shi, yake kan hanyar Allah, ya yarda masa da wannan, ai ba kamar kai yake ba. To yin sahabi kamar kai yake? Ma baka dawo ƙasa ba. Ai duk wanda ya rungumi Allah, Allah ya rungume shi, to ba kamar kai yake ba. Magana ta gaskiya, zama haka to sannan ka zama kamar sa. Amma in baka zama haka ba, ba kamar sa kake ba, shi ma ba kamar ka yake ba. Wannan haka yake. To saboda kaga kuskuren da suka yi, inda ya zama cewa sun mai da annabi na Allah kamar kowa, wannan kuskure ne. Eh, lallai mutum ne a ƙira irin ta kowa, amma ba kamar kowa yake ba a martaba, ba kamar kowa yake ba a wurin Allah. To an saba kuwa, idan har ban zama daidai kai a wurin Allah ba, ai ko mun saba. Ai mun saba, kawai ka nake ba kenan. Duk wanda bai zama kamar kai a wurin Allah ba, to ba kamar kai yake ba. Kai ga kai inda kake, shi kuma ga inda yake. An gane? Saboda haka sai suka ce in dai kuka bi mutum kamar ku, to lalle kun taɓe. To ai ko ba kamar su ɗin ba ne ba. Ko? To haka yake.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Wannan mutumin da muke cewa in kun bi shi kun taɓe, aya idukum yanzu ya nemi ku alƙawari annakum cewa ku idza mittum, wai in kun mutu, wa kuntum turaban, wai in kun zama turbaya, wani ɓangaren ku ya zama turbaya, wa izaman, wani ɓangaren kuma ya zama ƙasusuwa, annakum mukhrajuna, wai kun wai za a fito da ku kuma daga cikin kabarbaran ku, wai kuma rayayyu, ku zama ga ku yanda kuke yanzu a rayu a duniya. To da kansu sai suka ba da amsa, suka ba kansu amsa, suka ce haihata mala.
هيهات هيهات لما توعدون.
Sai suka ce haihata haihata, ismu fi'il madin bi ma'ana masdarin. Ai ba'uda ba'uda, wannan magana a ce za a mutu a rididdige a ƙasa, wani ɓangaren mutum ya zama ƙasa, wani ɓangaren mutum ya zama ƙashi ƙwarangwal wanda bai narke ba, bai zagonye ba, kuma a zo a ce ya tashi mutum cikakke kamili, suka ce haihata haihata, wannan ya yi nisa ko a hankali ma, limatu a duna ga abin da ake muku alkawari cewa ba za a yi ba. Wani ana ce masa Dikul Jinni. Dikul Jinni wani mawaƙi ne a lokacin jahiliya, shekara ta 700 da wani abu haka miladiya aka yi shi. Ana ce masa zakaran aljanu, amma mutum ne wani takadari. An ce aljanu ne suka taɓa fyauce shi, A suka je suka ta lugude a kansa, wannan su zo su ce a kashe shi, suka ce a ku dan bashi, suka ta sa shi ya musu kaza ya musu kaza, da kyar dai aka je hoshi ya dawo. Shi da ake ce masa zakaran aljanu. To shine yake wata waƙa a wannan yake cewa hayatun summa mautun summa ba'asun, ya ce wallahi wannan hurafatun kawai, hurafat ne, ba wani abu ne kamar tatsuniyoyi, tatsuniya ce wannan, a ce a rasu a mutu wai kuma a tashi. Yace a wannan khurafat ne kawai. Yace a atruku lazzatar sahaba a amdan, sai in bar shan giya na mai daɗi kawai da gangan, don alkawari da ake cewa za a sha madara za a sha giya a aljanna, sai in bar shan giya ta nan daga ta ina shan ta ina jin mai daɗi. Lima wa'aduhu min labanin wa khamri, dan abin da ake muku alkawari za ku sha rubuna, ya ce ba zai yi ba, ai ba zai yi a ce a rayu a mutu a tashi ba. To haka wannan ita ce aqidar su, suka ce haihata haihata, abu ne da ba zai yiwu ba, abin da muke ake muku alkawari na tashi babu. In hiya illa hayatuna dunya.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Suka ce in hiya illa hayatuna dunya, ai ma hiya, kai ba wani rayuwa a wannan rayuwa da ake ciki sai wannan ita rayuwa ta duniya kada ita ce rayuwa, ba wata rayuwar lahira. Sai suka ce na mutu wani haya, mu mutu kuma mu rayu. A haka sai ka ga kamar sun yi imani da ranar lahira za a raya sun kenan ko? Ina, ba haka suke nufi ba. Na mutu, mu mutu, wani haya kuma mu rayu da rayuwar wasunmu. In ka wuce wani ba yana na raye ba? To kai ka mutu kuma ga rayayyu, in su ma sun mutu an haifo wasu. Wannan shine kawai zai dinga ɗaure ta tafiya, ko kuma inƙilabi ne a cikin zancen na haya wa na mutu kawai. Za mu rayu kuma mu mutu, in mu mutu kuma ba sauran wata magana kuma, daga rayuwa sai mutuwa kawai, kaga ba tashi kenan ko? To wannan ita ce aqidar su, kuma ita ce har yanzu aqidar waɗanda suke ba su yarda da Allah ba. Kawai ba wata rayuwa, in an mutu an mutu kawai shikenan. Shi yasa duk wani abin da suka dosa za su danne haƙƙin mutum, za su ci zaluncin ƙasa, za su ci zaluncin abubuwan da duk suka ga dama za su yi, saboda wai in an yi an gama an yi kenan. In sun ji daɗi sun samu abin da suke so, sun ƙosar da burinsu, shi kenan ba wani abin da zai faru. Shi yasa a irin wannan muke ƙara jan hankalin ‘yan uwa musulmi waɗanda su suna da imani da Allah, sun saba da su akan sun san za su mutu za su tashi. Kada abota ko ta tarayya a cikin wajen harkoki ko kuma ta tarayya a irin su majalisa ɗin nan da wurare, kaga kawai wani shi wanda bai yarda da lahira ba yana kawo motion irin wanda ya dace da ra'ayinsa, kai ma ka biye masa kan wannan, kar kai wannan. Shi yana ganin rayuwar kenan, kai kuma ka san da wata rayuwar, ba za ka biye masa ba. Duk abin da za a yi ka kauce a inda nan ya kamata ka kauce, ku tafi a inda ya kamata nan za ku tafi. Rayuwa ta duniya ba a ce a haɗu, kar a haɗu a yi ta da kowaye ba ma, amma da ka zo daidai wurin ka san kai waye shi waye, yayi nan kai nan. In za ku haɗe ku haɗe a wani abin da wannan kai baka da cutarwa a ciki. Shi kowanne fa daidai ne, in yayi irin nakan daidai ne, in yayi irin nasan daidai ne, kai kuma in ka yi irin naka daidai ne, in ka irin nasa ka san ba daidai ba ne. To kaga kar a haka. To
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Ba su daina magana ba fa waɗannan manyan mutanen, ba su daina gayawa mabiyansu cewa kar abu annabi Hudu ba, suna ta jero huddoji, daga ciki suke ƙara cewa in huwa illa rajulun, ai wannan da ya zo ya ce ba mu da wani Ubangiji abin bauta in ba Allah ba, ai bai zamo ba sai wani mutum iftara alallahi kaziban, da ya ƙirƙiri ƙarya ya raɓa wa Allah, wai ya ce shi ɗan aiken Allah ne. Suke haka. To don Allah kai a nan yanzu bai ka sha ƙoƙan shi, ashe ma sun san Allah. Kenan rigimar da suke yi, rigima suke akan da aka ce ɗan aiken na Allah ne ba akan Allah ba. Ko? Ca suka yayi wa Allah ƙarya, ya ce Allah ya turo shi. To, ashe Allah sun sai sun yarda akwai Allah kenan. To wannan, to shi kenan idan sun yarda akwai Allah, to ya kamata su yarda shi Allah ai yana da mana, yana da tsari. An taɓa Allah ba tsari?
Sai dai gunki ire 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 ungure su, amma duk wani ilahu yana da tsari, kuma Allah shi kadai ne. To in yana da tsari ya turo wanda zai ce ga tsari na, sai ka ce a'a, kuma wani bai zo ya ce ga tsarin Allah ba in ba shi ba. Ko yanzu idan muna zaune a ɗaki mu huɗu ko mu biyar, aka ce ƙwan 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 ƙwan, an ƙwanƙwasa ƙofa, dukkaninmu gaba ɗaya mun yadda akwai ƙwanƙwasa ƙofa, ba wanda zai mutu ba ƙwanƙwasa ƙofa ba. A inda za mu rabu waye a nan take, ba mu san ko baka sani ba, ban sani ba, ba wanda ya san ko waye. To amma da muka ce gaba ɗayan mu waye, sai ce ni ne, kuma gashi gashi yayi bayani, ba shikenan ba, magana ta ƙare. To Allah ya ƙwanƙwasa ƙofa kowa, dole ka san akwai wani motsi da yake daga shi, ko baka san shi Allah ba. To in ya aiko ya ce ga manzo na nan, wannan motsin da kake ji ni ne, kuma ga ɗan aike na nan, kuma ga kaza ga kaza ga kaza ga sako, ba sai ka yadda ba kuma, ko ba haka ba? To suka ce in huwa illa rajulun iftara ala allahi kaziban, lalle shi bai zama ba sai mutum ne da ya kagi ƙarya ya raba wa Allah, ya ce wai shi ɗan saƙon Allah ne. Suka ce dan haka zance na ƙarshe abin da za mu faɗa maka kai annabi Hudu da mu da mabiyanmu, ma na hannu laka bi muminina, mu ba masu gazgata ka ba ne akan cewa wai in an mutu za a tashi, ba masu gazgata ka ba ne akan cewa wai ba wani Ubangiji in ba Allah ba. Shikenan sun gaya wa annabi Hudu magana su ta ƙarshe, jawabinsu na ƙarshe kenan. To shi kuma sai mu ji jawabinsa shi ma na ƙarshe, ko mun ji kiransa, mun ji amsawarsu. A amsawarsu sun gama magana, duk sun lissafo abin da zai sa ba za su yadda ba, kuma sun zo a magana ta ƙarshe sun ce kai a ƙarshe dai ba mu ga dalilin da zai sa mu yadda ba, mu ba mu yadda ba. To me annabi Hudun zai ce? Me ya ce?
قال رب انصرني بما كذبون.
Ya riga ya shi ma ya gama ɗeba tsammanin za su yadda, ya gama ɗeba tsammani, shi kenan. Shi ma sai ya ce rabbi, ƙala ya ce rabbi ya Ubangiji na, unsurni bi makazzabu, ka taimake ni da sababin abin da suke ƙaryata ni da a kansa, shine na tauhidinka. Ba za su yi imani ba, a kawo min ɗauki, ni a kawo min ɗauki. Su kuma tunda ba su yi imani ba, kai ne ubangijin su kuma su ne bayinka. To me ya faru?
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Ƙala biyu ba iri ɗaya ba, kuma kowace ba iri ɗaya ba. Ai yanzu aya ba farko ta fara da me? Ƙala. Ta biyu ma ta ce me? To waccan ƙalar ba irin wannan ƙalar ba ce. Waccan ƙalar ta annabi Hudu ce, shi ya ce, shi ya kai shakawa, shi ya kai ƙara wajen sarkin sarakuna. To wannan ƙalar ta biyu kuma maganar sarkin sarakunan ce. Shi annabi Hudu ya ce, to shi kuma wanda aka kai wa shakawa Allah shi ma nan ya ce. To shi annabi Hudu mun ji abin da ya ce, ca ya a taimake shi, shi kuma wannan, shi kuma Ubangiji ca yi amma qalilin la yusbihunna nadimina, ya ce ba da dadewa ba, an gama. La yusbihunna, za su wayi gari suna masu nadama. Ishiru dan saurara kaɗan, yanzu nan ka ga yanda za mu yi da su, kamar haka ya ce. To
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Ba a daɗe ɗin ba kuwa, fa akhadhatuhum as-sayhatu, sai wata irin tsawa akhadhatuhum, sai ta far musu, haka zaka ce. Ba kamu take ba, ita farwa take yi. Sai ta far musu wata irin tsawa. Ya tabbata cewa Jibrilu ne aka sa yi wata irin kawa, wata irin ƙara, babu wani abin da yake da rai ba mutum ba ma sai da ya mutu. Kai, ka san dai Allah kawai ƙyale mu yake ko? Allah ƙyale bayi kawai yake yi. Akhatuhum sayhatu, sai tsawa ta riƙe su, shine ta far musu bil haqqi. Wannan tsawar da ta far musu da adalci, da adalcin mu ne, ba far musu ta yi haka kawai ba. Mun ce su yi, sun ce sun ƙi. Su suwaye? Bayi ne fa, shi kuma Allah ne fa. Akhadhatu masayatu, sai muka hukunta su, shine akhadhatu masayatu. To kaga bil haqqi, abin ya faru da gaskiya ne, wato ba da adalci ne, adalci aka yi musu, sun yi aka yi musu. Abin da ake cewa adalci, Ka yi ai ma abin da daidai abin da ka yi, wanda shine adalci. Allah ya ce faja'alnahum gusa'an, da tsawar ta same su me suka zama, me ya faru da aka yi tsawar, me suka zama? Allah ce ja'alnahum, mun mai da shu gusa'an, kamar ciyawa ta yayi wadda iska take ebewa ko kuma ruwa yake yawo da su, sun mutu sun bushe sun kekashe a take. Allah ce fa bu'udan lil qaumiz zalimin, nisata daga rahamar Allah ta tabbata ga waɗanda suke mutanen da suke azzalimai. Babu zalunci da ya wuce kafirci da shirka ga Allah.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Thumma bayan kaga bayan wucewar mutanen annabi Nuhu, suwa aka mayar baya, aka mayar gurbin su Adawa, wanda annabin su annabi Hudu. To su ma ba su bi daidai ba, sun karkace, an share su yanzu. To ai saura kuma al'umma, Allah ya alƙawarin ba za ta wofinta da mutane ba har sai an tashi alkiyama. To da aka share su, suwa aka yi? An sha'ana min ba'dihim qurunan akharina, sai muka ƙagi, sai muka halicci waɗansu ƙarni ƙarni kuma daban, akharina, wanda ba su ba, wasu daban kuma a nan kuma ba ƙarni ba, ƙurunan, jama'a daban-daban, al'umma daban-daban. Haka muka dinga turo wata al'ummar ta zo ba ta yi daidai ba mu share ta, ta kuma zuwa wata haka mu share ta. Shi za ce ƙurunan ba ƙarnan ba. Kamar mutanen Annabi Ludu, bayan nan su suka zo, mutanen Annabi Shu'aibu suka mai baya, bayan mutanen Annabi Yusufa, mutanen Annabi Ayuba, haka waɗannan duk su ne suka maye bayan kuma waɗannan. To,
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, amma min ummatin tasbiqu ajalaha, babu wata al'umma da za ta rigayi ajalinta. Za ka mutu shekara, an rubuta maka cewa ajalinka shekara 50, sai a ce ka mutu kana ɗan shekara 49, ka rigayi ajalinka kenan. A'a, babu wannan. Ɗan shekara 50 da zai mutu a shekara, wanda zai mutu a shekara 50 ba zai rage kwana ɗaya ba a cikin shekara 50, sai ya kai kwana ɗaya rannan zai tafi. Wa ma yastakhiruna, kuma ba za su jirkinta ba. To wannan ne idan baka a hankali ba sai nan ya kuma ɗimota mutum. An ce ba za ka rigayi ajalinka ba, wato in za ka shekara 20 to sai ka kai shekara 20, ba za ka mutu kafin shekara 20 ba. Sai aka ce kuma ba za ka jinkirta ba. To ai dai in ka jirkinta ba shine ka riga ajalinka ba. A ce za ka mutu shekara 20 kuma ka jirkinta baka kai ba, to ai dai duk ɗaya ne da mata su miƙun kenan ko? Idan ka tafi a haka kenan, amma ba haka ake nufi ba. Da farko maganar akan su al'umma ake, ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma, tunda a can a baya Allah ya gaya mana ya halicci al'ummatai ƙarni bayan ƙarni. To waɗannan ƙarni bayan ƙarnin, ma tasbiqu min ummatin ajalaha, duk al'ummar da za mu share, wadda za a halakar, ba za a halakar da su ba kafin lokacin tafiyar su yayi. Kaji wannan? Sai aka ci kuma ma yastakhiruna, in an halakar da su ba wasu za su zo ba, to masu zuwa kuma ba za su yi jinkiri wurin zuwa ba. An gane? Ba za su yi jinkiri ba wurin zuwan su. Kuma idan an share waɗannan wanda lokacinsu ya yi, ba su isa su mutu kan lokacinsu ba, to kuma wanda za su zo ba su isa su jinkirta kan su zo, su jirkita ba su zo ba, har su daɗe ba su zo ba. A ce to kuma ga lokacin zuwan su yayi ba su zo ba, a lokaci na yi su ma sun zo, mun kawo su. To kaga jinkirin akan wannan ne. To in ka so ma za ka mai da shi akan dai wancan misalin da muke yi, za ka iya mayarwa amma sai da takadiri. Sai ka ce ba wani ɗan shekara 40 wanda aka yi shekara 40 zai mutu a duniya, ya a ce ya riga ya ajalinsa, ya shekara 39 ya mutu, sai mu ce kaga saura shekara ɗaya ashe ajalinsa ya kuma ya mutu, babu shi wannan. Za ka mutu daidai shekara 40 ɗin na babu. Kuma wa ma yastakhiruna, kuma mutane ba za su jinkirta ba bayan ajalin yayi. Shekara 40 za ka mutu, kuma sai mu ga shekara 40 da ta yi ka jinkirta, ka haura ta, a biyu ba. Ba za ka jinkirta ka kai bayanta ba, kuma ba za ka mutu kafinta ba. To duk kaga ayar wannan za ta wa haka. To
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allahu. Thumma arsalna rusulana tatara, kamar yadda muka ce mun mai da al'ummatai, mun halakar da wata sai mu biyo su da wata al'ummatan. To kowace al'umma muka biyo su da ita, kuma arsalna rusulana, sai mun aiko musu manzo. Al'umma ba za ta zo kara zube ba tsari ba saƙonmu ba, sai mu aiko manzannin kuma tattara daki-daki, wani bayan wani. Idan wannan al'umma ta zo sai a ce ga annabinta ya zo. Idan al'umma ta wuce, shi kenan annabin shi ma ya wuce, sai kuma wata al'umma ta zo sai a ce ga wani annabin ya zo. Saboda haka manzannin suna zuwa tattara a jere, wani bayan wani. Ba a samu manzanni a ce sun haɗa lokatai da yawa ba, an samu amma ba yawa. Kamar Annabi Musa manzo ne, Annabi Haruna shi ma manzo ne, amma sun haɗa lokaci. Kamar Annabi Ludu manzo ne, Annabi Ibrahim manzo ne, kuma sun haɗa lokaci. To akwai wannan kaɗan amma ba da yawa ba, an fahimta? Kamar Annabi Musa sai bayan ya tafi annabi Isa ya zo, annabi Isa sai bayan ya tafi annabi Muhammad ya zo, sallallahu alaihi wasallam. Haka abin yake. To amma Allah ya aiko manzanni daki daki, tsakanin wannan manzo da manzo ka samu a samu tazara. Allah ce fa'at ba'ana ba'dahum ba'dha, sai muka bi da shashi da shashin su, ko a wajen halakarwa ko a wajen aikin. Wannan ya zo aka biyar da wannan, ko kuma wurin halakarwa sun zo wannan al'umma ba su biyan da ake cewa ba, mun halakar da su, mun biyar da wasu da wasu, muka aiko, muka sake turo wasu, muka sake halaktar waɗannan wasu al'ummar daban. Ko mu al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba Allah ya ce in ya so ba sai ya tafi da mu gaba ɗaya? To fa bu'udan, nisata da rahama da halaka ta tabbata liqaumin la yu'minuna, ga mutanen da suke ba masu imani ba. In dai ba a imani ba to ka saurari abin da zai zo maka. To
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
summa arsalna Musa, to kaji tafiya ta yi tafiya, to an yanke maka zango. Annabawan da Allah ya aiko da manzannin da Allah ya aiko, wannan ya tafi wannan ya zo, wannan al'umma ta ƙare wannan ta zo, wata al'umma duka ba su imani ba sai ɗan kaɗan ko gidan annabin ma, wata kuma ya zama rabi sun yi imani, wasu mutum biyu uku huɗu yan tsilli su imani su dai tafi. To haka muka ta yi, muka aiko Annabi Musa wa akhahu Haruna, muka aiko shi shi da ɗan uwansa Annabi Haruna, suka zo bayan tafiyan manzanni ɗin. Ila an ce Annabi Haruna yana ɗan gaba ma da Annabi Musa da shekara 2. Bi ayatina, suka zo da ayoyinmu, wasu tsanin mubinin, da kuma hujjoji mabayyana. Ila kaga sai ya zama mu'ujizar su guda ɗaya ce, mu'ujizar Annabi Musa ita ce kuma ta Haruna ɗin. In Annabi Musa ya nuna mu'ujiza, kamar yadda duk abin da ka garma yadda aka sha bugawa da aka sha yi tsakanin Fir'auna da Annabi Musa, ba mu ji an ce shi Annabi Haruna ko shi sai ya kaza ba ta mu'ujiza. A Annabi Musa ne yake yi, amma mu'ujiza ta san ta Annabi Haruna ce ne. Eh, duk ɗaya ce. Sun zo da ayoyinmu, Annabi Musa ya zo da ayoyi ɓangaro biyu, aya ta magana daga Allah, ga saƙo daga Allah, Fir'auna kaji kaji kaji, wannan ayoyi ne ake karanta masa. Sannan aya ta biyu ita ce mu'ujiza mai ƙarfafar kowane annabi. Mu'ujiza ita ce mai tsayawa kan cewa eh haka akai, eh annabin ne daga Allah, a'a baka yadda ba, sai Allah ya ce yi abin da ya kamata ka yi, yi kaza, ko kuma faɗi abin da kake so a yi, wanda wannan ba mai yin sa in ba shi ba. Saboda me? Ai da a ce annabi zai yi mu'ujiza ya nuna wani abin ban mamaki wanda zai shaidar daga Allah yake, sai a samu wani ma yayi kamar wannan, to da rigima ta faru ai, abu kuma sai ya rikice ba, ai ba zai yiwu ba. To baya yiwuwa, ba zai yiwu ba. In yayi kowaye a bayan duniya ya gajiya daga bayan ya aikata wannan. Shi za ki ce mu'ujiza din ai, shi za take da bambanci da karama.
Mu'ujiza daban, karama daban, amma dukkaninsu kuma a waje ɗaya daga abu ɗaya suke. An gane? Mu'ujiza annabi ne kaɗai mai yinta, saboda akwai tahaddi a cikinta. Annabi zai yi abu ya ce in wani ya isa ya zo ya yi, ko ba wanda isa yi. To shi wali ba zai wannan ba, ba zai yiwu ba. Shi wali sai ya yi, ya ce in wani ya isa, ya san wani waliyin da Allah ya ɓoye, ba sai wani ya zo ya yi ba. Ai Allah haka yake shi. Da haka mu'ujiza karama ta wali Allah na bayyana ta ne yana nuna cewa wannan mai girma ne a wurina. To kaga sun haɗu a wannan cewa kowace daga ciki Allah na nuna girman bawan a wurin Allah ɗin. An gane? Saboda karama tana nuna bawa na da girma, wali ne yake karama. Daga cikin mabiyan annabawa su ne suke karama. Sai a kira ta sunanta karama. Wannan kuma tintini tintini da akwai ta, ba wai sai a cikinmu ba ne ba, mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu waye ya ɗauko gadon Bilkisu wanda Qur'ani kuma ya gaya mana? Kowane ne ma ba annabi ba ne dai, ko aljanin ne ko mutum ne din uho, amma dai yayi abin a kifta ido. Annabi Sulaiman da kafin ya kifta ido an kawo gadon da yake tazarar tafiya mai tsawo, ba jirgin da zai kawo wannan abin a irin yanzu. To meye wannan? Karama ce, sunanta karama. Allah ya girma wannan bawan Allah, almajirin Annabi Sulaimana. To haka kuma a cikin al'umma ta Annabi Muhammadu sai a ringa musun cewa ba za a samu irin wannan ba, ko wanda ya fi wannan ma. Tun daga kan sahabbai ga karamomi nan baja-baja, ɗauki littattafan hadisai ka gani, tun daga kan Umar, irin karama ta Umar, yana inda yake yana gyara yaƙin da ake kilomita ɗaruruwa, kai wane yi kaza, kai kuma wannan yana ji. To wannan me ba karawa ba ne ba. Ga Usaid na Ibn Hudayr da shi da Abbad bin Bishr suka taso daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, majalisin Annabi za su tafi, sai wani irin duhun dare aka jarabe su, kowanne da ya haka sanda sai ta zama fitila kawai dinga suka yi ta tafiyarsa. Eh, karama ce algabta malam. Gashi nan abubuwa daban-daban, ga Sa'ad nan ma. Ai karama ita ce bawa ya nufi Allah yayi abu kuma yayi, ba shine ba karama? Ai ita ce karama, isa ta bawa a wurin Allah ta sa ya nemi Allah yayi, dan ba bawan ne yake yi ba, Allah ne yake yi. Ya nemi to Allah yayi. Yanzu Sa'ad lokacin da Umar ya kai shi Kufa yana shugaba, sai mutanen Kufa suka kai ƙararsa a wajen Umar cewa akwai wasu abubuwa baya yi kaza kaza kaza, ashe dai shine ba sa so kawai. Sai Umar ya tura wasu su je su tabbatar da yadda abu yake. Da suka zo, ‘yan saƙon Umar ɗin suka shigo masallaci suka samu Sa'ad suna tare, sai suka ce da Allah, menene abin da kaza da kaza da ake faɗa, me gaskiyar abin da ake faɗa Sa'ad na Sa'ad? Kowa ya shiru, sai wani ya tashi ya ce eh gaskiya mu baya mana rabo na adalci, baya kaza baya kaza, kuma ba haka yake ba, ƙarya yi. Sa'ad sai ya fushi ya ce Allahumma in kana ma yaquluhu haqqan adil umrahu wa adil faqrahu. Allah in abin da yake faɗa gaskiya ne, ai ba gaskiya ba ne kai, idan abin da yake faɗa a kaina shaida yake min kawai ba gaskiya ba ne, Allah ka tsawaita rayuwarsa kuma ka tsawaita talaucinsa kuma ka bijirar da shi da fitina. Yace shikenan ya gama, ya tashi ya tafi. Akwai abin da ya faru kenan. Shi wannan wanda ake magana shi ma sunansa ko Abu Sa'ad ne ko shi ma yana dai suna Sa'ad din. Sai da ya zama malfa idansa tana fadowa kan fuskarsa saboda tsaba tsufa ko ba ko ɗari. Sannan kuma kawai da an gani sai a ce ga wani nan ga aka bijirar fitina. Ya ji da addu'a waliyin Allah. To daka Allah yana girmama bayansa da abin da ya so, amma idan wani ka ga wani abu daban kuma shi lalle ka kalle shi kaga bai da alaka cikakkiya matina da Allah, to wannan shedanci sunanta, wannan kuma wani layi aka bi daban.
Ko rufa ido ko makamancin irin waɗannan abubuwan dai. Amma mutum na Allah shine yake yin addu'a ko shine yake nufin Allah yayi abu, Allah yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo aka yanke hukunci akan wasu waɗanda wani ya yi musu ainihin abu suna neman kisasi, cewa dole sai an rama musu akan abin da aka yi wa ɗan uwansu. Ɗaya daga cikin wani sahabbai sai ya ce wallahi ba za a yi kisasin ba. To kuma akan me zai sa ba za a yi kisasi ba? Annabi ba zai ƙi ba tunda haƙƙinsu ne. Aka tafi sai da aka je wajen kisasin sai suka ce sun yafe, ba a yi kisasin ba. Shine annabi yake a cikin bayin Allah akwai wanda in yi rantse da Allah sai Allah ya kuɓutar da shi. Eh, ka gani? To
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Abin da yasa muke ta faɗa irin waɗannan abubuwan na maganar karama da makamantan wannan, saboda bayi har yanzu Allah na nan yana yi da bayin nasa. Yi ƙoƙari zama waliyin mana, ko ce aka ai ba annabta bace, ba rufe ƙofa ba. Duk wanda yake son ya zama na Allah, a buɗe ƙofa take, kuma za ka iya zama duk yadda ya kamata ka zama a wurin Allah. Ƙofar Allah a buɗe take. Karama kayawa ba sai ka yi ba, ai ba wani abu ba ne idan har ka tafi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannan, wanda duk suke yi ƙoƙari a cikin lamarinmu za mu shirye da su hanyar da za su kai inda suke so. An gane? To shi sa dan kwadaitawa ne ka zama haka, kar ka zauna kawai haka, ka zama kai ta yunkuri, kai ta yunkuri, abu ya ƙi yiwuwa. Kaga da abun da akwai matsala. To ila fir'auna wa mala'ihi. To Allah a cikin aya ta baya Allah ta yi mun aiko Musa da ɗan uwansa Haruna da ayoyinmu da kuma hujjoji mabayyana. To zuwa wa aka aike su? A ayar ta baya bata faɗa ba, amma a nan gashi tana faɗa. Allah ce ila fir'auna, mun aiko su zuwa fir'auna ba shi kaɗai ba, wa mala'ihi da kuma jama'arsa gaba ɗaya. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu, dama can Annabi Musa ya samu fir'auna da mutanensa ƙauman, mutane ne da alina, wato masu jin isa da jin girman kai. To yanzu aka ce wane ya ji isa, ya ji ɗaukaka, ya ji ba a isa ba, me yayi? Ba ya zaci girman kai kenan ba? A'a. To ai a nan an ce fastakbaru, sun yi girman kai, sannan aka ce kuma gashi sun yi nuna isa. To ashe girman kai daban, nuna isa daban. To menene ya suke bambanta? Abinda ake cewa girman kai shine mutum ya san abu, ya tabbatar da ya yarda da shi, amma ba zai yi ba. In ka ce yayi ba zai ba. An gane? Wannan yayi me? Girman kai. Amma istila'i, shi da aka ce a yi ma, shi bai ɗauka ba ka ce ma yana cikin wanda za a yi ba ma, ba ma zancen wai yaƙi ba, a shi bai cancanta ka ce ya yi ba ma. Shi ko nan ya cancanta ka ce ya yin, amma kuma na san na cancanta ka ce in yi, amma ba zan yi ba. To girman kai kenan. Amma wancan ba mana cikin lissafinka. Shi sa aka ce shedan a astakbarta am kunta min al'alina. An gane? To ka yadda cewa za a gaya ma ka ji, ko kuma kwata-kwata ma baka yadda ma zan gaya ma ba, bana cikin ma wanda zan gaya maka kenan. Subhanallah. To
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
To ga su ma amsa su kenan. An aiko Annabi Musa zuwa ga ainihin Fir'auna da shi da mutanensa. To me aka aiko su, me suka ce? To kaga wannan ayoyin ba su faɗa ba, sai dai kuma jin amsa muka yi ta abin da su mutanen Fir'aunan suka ba da amsa da shi. Ƙalu, sai suka ce anuminu li basharaini mislina, yanzu ma yi imani ga mutum guda biyu, wato Annabi Musa da Annabi Haruna kenan, da mutane mislina irin mu, sai mu imani da su. Ka gane? Kun gane abin da suke so a nan, abin da suke faɗa a nan? Shi Fir'auna, ka san ba shi ya ɗauka ba fa shi ba mutum ba ne ba.
Shi jika ne na allolin baya, shi sa ya gaje su a allantaka, saboda shi ba mutum ba ne. To in ba haka ba, in suka ce, inda sun ce ma yi imani ga mutum irin mutu, ya aka kuka imani da Fir'auna? A matsayinsa shi Allah ne, ba sun imani da shi Allah ba ne? Ko? To me yasa shi suka imani shi Allah ne idan suna in ba su imani da mutane ba? To a saboda shi ba mutum ba ne, shi wani irin abu ne haka, jikokin alloli ne. To sai suka ce ma yi imani ga mutane guda biyu wannan mu suke irin mu? Ɗaya kenan. Kuma wa qaumuhuma lana abiduna, a kaddara ma a ce ya halatta ma mu imani ga mutum, mu imani da shi dan aikin Allah din ne. To ai ya za mu imani ga waɗanda mutanensu bayinmu ne? Hujja ta biyu kenan. Ai ka san Banu Isra'ila, ai ka san Kibdawa su ne mutanen Fir'auna. To sun mai da Banu Isra'ila tamkar bayi khadimai kawai. To shi Annabi Isa jama'arsa ai Banu Isra'ila din ne. Ka gane? Saboda haka sai suke cewa ya za mu yi imani ga waɗanda suke kamar bayinmu, tunda Annabi Musa sun san da Annabi Haruna ai sun san daga Banu Isra'ila suke, amma sun kauce, Allah ya kauda bakinsu da su ce ya za mu yi imani ga wanda suke ku bayinmu ne, su Annabi Isa da Haruna. Sai ce wa qaumuhuma, ya za mu yi imani ga wanda mutanensu, wato mutanen Annabi Musa da Haruna bayinmu ne, banda Musa da Haruna kenan, wannan bayin Allah ne tsantsa. An gane? Ba su hangi haka ba akan Annabi Musa da Annabi Haruna. To amma illa ce suka faɗa guda biyu. Ta ɗaya, ba za mu imani da mutum kamar mu ba. Na biyu kuma, in ma za mu imani ga mutum kamar mu, ya za mu imani? Sai mu imani da wanda suke shugabanni a cikin mu, ba mu imani ga wanda suke bayan mu ba kuma. To me ya faru?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Haruna da Annabi Musa, ba su imani ba. Fakanu minal muhlakina, sai suka kasance ku cikin waɗanda za a halakar, kamar yadda aka halakar da na baya. To a nan duk kissa Annabi Musa dan yayyanko ta ake, za mu haɗe ita a can gaba cikin sura ɗaya ko ba biyu bayan wannan, wadda take tafi faɗi, wanda aka yi aran gama kuma aka gama aran gama da Fir'auna, aka yi aka ƙare. Allah ya kai mu lafiya. To,
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
An sake dai yanko wani ɗan yanki na ƙissa ta ainihin Annabi Musa dai a nan, amma ita ma dai iyakarta kenan iya nan. Allah ya ce haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi, mun bashi at-taura, la'allahum yahtaduna, ko su waɗanda aka karantar da su at-taura aka gaya musu saƙon Allah na cikinta, ko sa shirya da ita, amma ba su shiryan ba.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya. Allah ya ce mun sanya Isa ɗan Maryam da shi da mahaifiyarsa aya ce daga wurinmu. Za ka ga cewa da yawa a cikin Alƙur'ani Allah na bijirar da magana akan Annabi Isa, amma in zai ambace shi sai ya ce Isa ɗan Maryama, Isa bin Maryama. Da yawa a Alƙur'ani haka yake. Inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu, sai ya ce ismuhul masihu bin Maryama. Tun makan a haife shi haka Allah ya ce mala'ika ya gaya mata, Allah na miki albishir da wata kalma daga wurinsa. Wannan kalmar da yake miki albishir da za ki haife shi shine Isa ɗan Maryam, sunansa kenan. To tun a nan da Sayyidatuna Maryam ta ɗau haske da ta gane cewa za ta haihu ba miji, domin al'ada a raɓa ɗa ga ubansa. To sai ta ji an raɓa ɗan gare ta ita kaɗai. Ai ka gana za kamata ta ɗauci to akwai wani abu kenan. Eh, an gane? To haka Allah yake raɓa Annabi Isa zuwa ga mahaifiyarsa. Me yasa? Saboda ku Yahudawa da kuke cewa Annabi Isa an same shi ba ta hanyar daidai ba, a'a, ba haka ba ne. Ko kuma Nasara da kuke cewa a'a ai shi dan Allah ne, a'a ba haka ba ne. Isa ɗan Maryam ne, haka aka so a yi shi ba mahaifi. Saboda idza arada Allahu shay'an, kawai Fa'alahu. Kuma dan Allah ya nuna ita samar da ɗan adam ba automatic ba ne. Kawai in an haɗu namiji da mace, an haɗu kawai shikenan, wato dole sai an haɗu namiji da mace sannan a samu ɗa? A'a, ba automatikiya ba ne wannan. Allah yanda yake so kawai haka zai yi. Shi yasa ya halicci ɗin wanda ba uwa ba uban. Annabi Adamu, in ka ce automatic ne, ina uwa ina uba da aka haɗu aka yi? Babu. To in ka ce eh, to wannan wani abu ne daban, to ai kuma ya ce eh, to ga kuma wadda aka yi ita kuma da uban ba uwar. Hawa'u daga haƙarƙarin Annabi Adamu aka yi ta. Kaga ita tana da uba kenan wanda ta fito daga cikinsa. To wace ce mahaifiyarta? To kaga an yi ba uwa ba uba, an yi da mahaifi amma ba mahaifiya. Aka zo kuma Annabi Isa, shi kuma aka baddala, shi kuma aka yi da mahaifiyar, shi kuma ba mahaifin. To sauran wace kala ta ƙare? Saura kuma da mahaifi da mahaifiya kamar Nasiri. Yi mana. To shi ne, to gaya mun wani kala wadda ba a yi ba a nan. Ai sai ka ce eh, saura da kaza kaza, babu. Saboda Allah ya nuna maka cewa kawai abin da ya so haka yake yi. Wa ummuhu aya wa awainahuma ila rabwatin. Kuma kaga sai Allah ya ce mun sanya Annabi Isa da mahaifiyarsa, ba a ce aya ta yi ni ba, ba a ce ayoyi biyu ne daga ƙudurar Allah ba, sai aka ce aya guda ɗaya. Saboda ai aya ɗaya ita ce aya ɗayan. Menene Annabi Isa ya zama aya na ƙudurar Allah? Saboda an haife shi ba uba. Menene Maryam ta zama? Saboda ta haihu ba miji. To ai uban shine mijin. To ashe aya guda ɗaya ce tasu kenan. An gane? Allah ya ce wa awainahuma, kuma mun taro su ila rabwatan, izuwa wata rigawa, wato wajen wani tudu, zati qararin wa ma'inin. Wannan tudun ma'abucin wato tabbas duk kayan rayuwa akwai a wurin, ƙarar na rayuwa, abin da yake tabbatar da rayuwa a wurin, a nan mun tanade shi. Wa ma'inin, da idan ruwa mai gudana, da abinci da kuma idan ruwa, waɗannan da su rayuwa take ƙarari. To wannan wurin muka kai, muka taro Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa lokacin da ta haihu kenan. Wasu suka ce ina ne wannan? Aka ce ai Baitul Maqdis. Wasu suka ce a ba nan ba, Misra ne. Wasu suka ce Palestine, haka haka dai. Amma dai ko ina ne dai Allah ya kira wurin da wannan sifa. To.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Ya ayyuhar rusulu, ya ku waɗannan manzanni, kulu min tayyibati. Lokacin da ake fuskantar da wannan kiran, wa aka fuskanta ake wannan maganar da shi cewa ya ku manzanni ku ci daga daɗaɗa? Ba kowa ba ne a lokacin, annabi ɗaya ne tak aka ce kuma ya ku wannan manzanni, Annabi Muhammadu ne a wannan lokacin. Lokacinsa ne ake wannan magana, ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati, kuma shi kadai ne a bayan duniya annabi manzo. Me yasa? Saboda yanda aka kira shi ake gaya masa haka abin yake a wurin annabawan baya ma, sai ya zama duk gaba ɗayan annabawan baya ya wakilce su a cikin khidaba din. Allah ya ce musu kulu min at-tayyibati, ku ci daga halalati, abubuwa na halak, ko kuma ku ci daga abu daɗaɗa. Duk wannan ka fassara duk ɗaya ne. Ku ci daga daɗaɗa, wato ku ci daga halalati halak. Allah ya yi wa annabawa cewa kar su ci abin da yake da adna shubuhata, ko yaya shubuha take ba za su ci ba. To in ka ce ku ci ɗayyibati, ana nufin halalati kenan, ko kuma ku ci daga daɗaɗa ma wanda ya daɗi a baki. Kasancewa ku kuna annabawa manzanni, ba a haramta muku wasu abubuwa irin na ɗan adam, kamar yadda aka sa ku yi rashin lafiya, aka sa ku samu lafiya, aka sa ku ci, aka sa ku sha, to mai daɗin ma ba ana ku ci ba, an halatta muku shi. Wa amalu saliha, kuma ku ci gaba da aiki nagari. Wannan ne nuna cewa lallai wato aiki nagari yana da tasiri a wajen yin ibada. Wanda ya ga Yayi yayi ya tafi lafiya lau, yaƙi ya lalibi abincinsa da abin shansa da harkarsa. Wallahi in kaga ka kasa bin Allah daidai, ba wannan din kadai ba ne, akwai abubuwan da za ka laluba ka laluba, amma dai ciki muhimmi wannan, muhimmi wannan. Lokacin da wani sahabi ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lamunce masa shiga aljanna tare da shi, ya shiga aljanna, ya masa alkawari, sai Annabi ya ce na yi, amma a ɗib maɗa'a maka, ka daɗaɗa abincinka, ka ci halak. Shi sa kuma ya tabbata a hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku mutane, inna Allaha ɗayyibun, ya ayyuhan nasu inna Allaha ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. Allah tsatsarka ne, baya karɓa in dai abin da za a yi masa bauta da shi ne sai tsatsarka. Sai ya ce kuma Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci annabawa da shi, shine ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati. To su ma muminan an gaya musu haka a cikin Alkur'ani, ya ku muminai ku ci daga tayyibati daɗaɗa. To da haka wanda da yake son lalle ya ga ya samu daidai a ransa, to ya ci halal, ya nemi halak, ya ci halak. Duk yadda kake yunkurin ga zuciyar tana so ta yi, idan ba halal ne abincinka ba, yin wannan abin sai ya maka wahala. Ai ƙoƙari ai wannan lalle, don abu ne da wanda yake lalle zaka ga da yawa waɗansu bayan suna da buri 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 na lalle su bauci Allah, amma sai su kasa. To sai su duba yanda hanyar abubuwa suke, kuma sai a gyara. Kuma shi lamarin Allah da ba a makara, makararsa kawai ka je ga ka ga Allah ka makara sannan. Amma in dai ba a yi wannan ba, a'a, akwai time, akwai lokaci, akwai lokaci wanda duk Allah ya taimake shi ya ji yanda ya ji kuma ya ce zai ɗau hanya, to shikenan hanyar Allah a buɗe take, kuma babu wani wanda ya isa ya ce zai tsare ka daga barinta. Babu wanda ya isa ya tsare ka shiga tsakanin bawa da Allah, kowa ya shi. Bawa inda ya taho to Allah zai karɓe shi kawai. In ba haka ba yanzu ba sai a ce, yanzu a ce Allah ba zai gafarta maka ba, dole sai wani malami ya ce maka to ka je, eh zai gafarta maka. Wasu ba sai sun mutu da zunuban nasu ba ma, ko kuma a ce to kawo hadiya sannan a gafarta mu. To ba ruwan Allah kawai, wallahi da ka nemi gafararsa, shi wanda yake ma wa'azin ma bai san an gafarta man ba. Allah ce inni bima ta'maluna alimun, haƙiƙa ni masani ne da abin da ku bayi kuke aikatawa. Kowane irin abu ka aikata ina ganin sa, ka taho ina ganin ka, ka tsaya ina ganin ka. To.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. وأنا ربكم فاتقون.
Wa anna hadhihi ummatukum, Allah ya ce ku sani wannan al'umma, wannan milla, umma a nan milla ake nufi, wannan addini da kuke gani, ummatukum, addininku ne wanda yake ummatan wahidatan, addini guda ɗaya, kuna bauta wa Ubangiji guda ɗaya. In dai kun yarda cewa addinin musulunci guda ɗaya ne, kuma kai da ni da kai da ku gaba ɗaya ca muka yi mun yarda cewa addinin musulunci shine addinin mu, to sai ya zama waye Ubangijinmu kuwa? Ana rabbukum. In da kun yarda millata ta musulunci ita ce addinin ku, to kuma ashe ni ne Ubangijinku. To in kuma ni ne Ubangijinku, to fattaku ni, ya inganta sai ku ji tsoro na, kar ku rarraba kanku a cikin addinin. Wannan aya ce da take tsawatarwa musulman da suke rarraba kawunan musulmai ‘yan uwansu. Allah ya ce a'a, addini na musulunci ummatan wahidata, guda ɗaya ce, ubangijin wannan addini kuma ni ne. To ina aka samu rabuwar? In dai ka yadda na yadda, wannan ma ya yadda, wannan ma ya yadda, wannan ma ya yadda, kuma duk gaba ɗaya abin da kuka yadda abu guda ɗaya ne. Abun guda ɗaya na waye kuma nawa ne, wato na Allah ne. Ba abu sai ku haɗu kawai ku ji tsoronsa, wanda bai ji tsoronsa ba kuma shi kenan, ba kai ne da hisabinsa ba. In hisabuhum illa ala rabbi, haka Allah ya ce. Annabi ma da kansa sai ya ce hisabun in na gaya muku kuka ki, to hisabun ku yana wurin Ubangiji na.
Ba kai ne mai hisabi ba. Aya gaba ma za ta ƙara dai tabbatar da wannan magana da muke. Mu je.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah masani, Allah masanin bayi. Duk wannan abin da muke ciki duk haka ya sani, kuma dama ya tsara abin da ya tsara. Allah ya ce al'umma ta addini na addini guda ɗaya ne, kuma ya ce ni ne ubangijin wannan addinin, ni ma ni kaɗai, kuma na ce duk ku haɗu ku ji tsoro na. Allah ya ce fata qadda'u amrahum, sai mutane sai suka sassaɓa lamarinsu, bainahum a tsakaninsu, shi lamarin addinin suka sassaɓa. Fata qadda'u, ba qadda'u ya ce ba, ta qadda'u, da gangan suka tsara rarrabawar. An gane su, mutanen su suka kallafa su rarraba kawunan mutane, su rarraba lamarin addini da kansu. Allah ya ce zuburan, ƙungiya ƙungiya, shi da zuburan, su raba addinin ƙungiya ƙungiya. Sai Allah ya bar, bai bar abin haka ba, dan ya ƙara fitowa da shi fili, sai ce kullu hizbin, kowace ƙungiya bima ladaihim farihuna, kowace mai alfahari ce da nata ɓangaren. To yaya abin ke ciki? Allah ne yake magana a nan fa. Kun rarraba addini ƙungiya ƙungiya, kuma kowace ƙungiya mai alfahari, mai jin daɗin abin da take ɓanta da shi ne banda waccan. Mai alfahari cewa ni ce kan daidai banda waccan, shi ne bi maladahin farihuna. To wannan akwai ƙarin ma bayani da za a yi da ya wuce abin da Allah ya faɗa a nassin haka? Haka ba wannan fa, amma duk abin da nake yi irin wannan maganganun ba ina nufin a daina kira akan abin da yake shi ɓanna ba ne. Wannan annaba ma aiki su kenan. Amma ta ya za a kira? Ta nan ne ake saƙa abin da yake raba kan mutane. Ta nan ne ake sa abin da maimakon ya jawo mutane akan kiran da kake yi ya kora su. Nan ne matsalar take fa. In ka tashi kiran, da ka tashi kiran dama ka sa bindiga kiran ma ka san waɗanda za ka harba, ka saita su. Ya kamata ko ka harba bindiga sama. Duk wanda ya zama cewa yana inda harsashin zai faɗo masa, ya faɗo masa, amma kai baka san waye ba. Ka aje wa'azi, duk wanda ya kaza kaza ne, amma ba wai wane da shi nake shi ne mai yin kaza dan kaza, to kai baka yin kaza, kai to baka yin wannan abin da yake, eh kai kana wani kuma. Kai ma sai wani ya nuno ka ya ce kai ma, to duk ba an shiga takadda hudun ba. Amma ai kira akan gusar da banna, horo da kyakkyawan aiki, wannan shine aikin annabawa, shine abin da malamai suka gaji annabawa akai. Amma ka aje kiranka, duk wanda ya ga kansa ya zo ya ɗauka, ba shi kenan ba, kowa naka ne. Kuma a ce a burinka da za a zo a sama suka dan Allah kana son kowa ya zama kamar kai, ka ce wallahi haka nake so, to shine ka cika mai da'awa zuwa ga Allah. Amma ya zama cewa wasu mutane wai baka ƙaunar su, to ba ƙauna kake ka su shirya ba. Waɗanda kake so sai mutanenka, ‘yan wannan ƙungiya, duk wani wanda ba nasu ba to ba nasu ba ne, ba sa son sa, ba sa yi da shi, ko ba za ma su ji shi ko a wa'azin ba. Allah ya kiyashe mu. Me Allah ya ce gaba?
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Ya annabin Allah, magana ake da manzon Allah a nan. Allah ya ce fazarhum ai da haula'il kuffar ya rasulullah, ƙyale ni da waɗannan kafiran da kuma masu su rarraba addini ɗin nan, fi gamratihim, cikin batansu da jahilcinsu. Wannan tahdidi ne, kamar yadda Allah ne yake cewa zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yuhihim amal fa sawfa ya'lamu. Ai ce Allah ce ba su a cikin batan nasu, to ai annabin kuma ya bar kiran kenan? A'a, to wannan shi ake cewa amru tahdidin, umarni na tsoratarwa, ba umarni na nufin abin da aka yi umarnin ya faru ba. Yanzu kamar kai ne kana kullum kana cewa ɗanka ya yi darasi, ya yi darasi, ya ce to kada Allah ya sa kai karatun, to haka kake so kuma? Ko kuma kakkai karatun, kakkai karatu, ai umarni kake yi. To in ya ce to baba, kuma daɗi za ka ji?
To kaga ai ba nufinka da wannan umarnin ya aikata wannan ba, amma tahdidi ne, tsoratarwa ne, kakkai karatun ka haɗu da ni kenan. To shi ma nan an ce ba su masu rarraba kawunan nan sa haɗu da ni hatta hine, su ci gaba da abin da suke har zuwa mutuwa, su ga su ma abin da za su riska.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Mu je.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce wannan kuma magana ce da kafirai sun shiga, wasunsu ma sun shiga, muminan ma suna da rabo a cikin wannan magana, sai dai rabo ne ba kuma wanda aka so su da shi ba. Allah ce a ya hasabuna, yanzu bayi suna zaton annama, in ka ce kafirai yayi daidai, ka fara ɗora shi a kansu, sai kuma wanda duk ya ji ba yana da irin halin haka ko ba kafirin ba, sai kuma ya nasa, sai ya nasa takatsantsan kuma ko sai ya karɓi izina. Allah ya ce yanzu mutane ko kafirai ya sabuna suna tsammanin annama numidduhum bihi, abin da muke ƙara su da shi, abin da muke musu madadi da shi min malik, na dukiya da muke bawa mutane, wa banina, da ‘ya'ya da muke azurta mutane da shi, nusari lahum fil khairat, muna gaggautar da alherinmu ne wai don girmama su, don kuɗi da ake ba masu kuɗi da ‘ya'ya da ake azurta mutane da shi, jama'a suna zaton wannan don girmamawa ne muke musu haka? Allah ce bal ba don mun yadda da su ba ne muke ba su kuɗi, ba don mun yadda da su ba ne muke ba su ‘ya'ya. Kai kowace ni'ima ma da Allah yake bawa a duniya ba yaddar Allah ce, wannan tana nuna yaddar Allah gare shi ba ne. La yash'uruna, ba su san dalilin da yasa muke haka ba, ko tarko ne.
نعم.
Dan abin da za mu shiga nan gaba ya kamata mu kwana a nan. Dalili wannan wasu sufofi ne nan an faɗi waɗanda suke zaton sau da suna da kuɗi, to yin kuɗin nan kamar sun fi kowa, Allah ya zaɓe su ne. Allah ya ce wallahi ba zaɓin ku ne ba. Ko an ba su ‘ya'ya suke zaton an ba su ‘ya'ya ba a ba wasu ba, su an zaɓe su, Allah ba zaɓin ku ne ba. Akwai wanda ba kuɗin ba ‘ya'yan amma shi na zaɓa. An gane? Ba wannan ce haƙiƙa ba. To in mun gama wannan ayar, to za mu shiga ayar da zai ce nan ga haƙiƙa inda take, ga zaɓi inda yake, ga girma inda yake. Sai Allah ya siffanta wasu siffofi guda huɗu ga cewa nan ne wanda ya gan shi haka shi adda girma, shi aka zaɓa, shi ne mai yardar Allah. To karatu na gaba, musamman ayoyin can gaban nan, Allah ya rabauta mu da abin da duka za mu tsaya a kansa. Alhamdulillah. Man Sadi, a cika mana da addu'a. Alhamdulillah.